Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin namu dai da muke kusanta ku zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna shemu zuwa ga shiriyarsa a koda yaushe, musamman kuma a watan Ramadana wanda ita ce makarantar da muke fatan mu koyi ayyukan alkhairi da za su zarce har bayan rayuwarmu, kuma ba za su bar mu ba har sai mun samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da yau za mu magana a kai, na farkon su shine kiyaye sallah akan lokacinta. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana Qur'ani na muhimmancin kiyaye sallah akan lokaci, shaida ne na mutum mai imani, don ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ta kasance wajiba ce wadda take da lokutanta, amma fa ga masu imani. Ashe kaga rashin yin ta akan lokaci sai ke nuna alaman raunin imani ga mutum da kuma zakkewa aikin da yake kaba'ira ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi a cikin hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim, aka ce da shi wani aiki ne yafi kowanne falala da daraja? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyaye sallah asalin wato a lokacinta. Sannan daga cikin abin da ke da matuƙar fa'ida a rayuwar mutum musulmi wanda ake so ya kiyaye, idan da yana sakaci da shi, ya maida watan Ramadana ta zamto makaranta ne da zai koyi wannan ɗabi'a ya daina sakaci, shine wato kiyaye sallan Juma'a. In an ce sallan Juma'a, abin da ya fi dacewa mutum ya sama huɗuban liman, in so samu ne ma ya zamto liman ya shigo kana zaune har aka fara huɗuba, domin hadisai sun nuna falalan haka, wanda ke nuna cewa wanda ya zo a farkon lokaci wato yana da lada wanda ya fi na wanda ya zo a lokaci na biyu, ya fi na wanda ya zo lokacin da liman ya riga ya hau mimbari, wanda har akwai mala'iku da suke ɗaukan attendance na wanda suka zo sallar Juma'a, da kuma irin gwaggwaɓan ladan da ya inganta a hadisai ana ba su. Don haka nan ya ɗan uwa mai albarka, daga cikin abin da ake so ka kiyaye shine kiyaye asalin wato sallar Juma'a, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salloli guda biyar tsakaninsu daga wata zuwa wata kaffara ne na zunubai. Tsakanin azahar zuwa la'asar, in dai ka yi ta akan lokaci, kana cikin kankaran zunubai ne tsakanin azahar ɗin nan har la'asar. Haka daga la'asar zuwa magariba, haka daga magariba har zuwa isha'i, daga isha'i har zuwa asubahi. Amma ba mai samun wannan kankaran zunubai sai wanda ya su akan lokaci, banda wanda ya tsaya cikin wasa da wargi da sakaci suka suɓuce masa, bai yi su akan lokaci ba ko bai yi su a cikin jam'i ba. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Juma'a zuwa Juma'a ita ma tana kankare ma mutum zunubansa na wancan sati har zuwa wata satin. Sannan ya ce haka nan daga watan Ramadana zuwa Ramadana, ma'ana wanda ya yi Ramadana imanan wa ihtisaban kenan, wanda ya yi Ramadana yana mai imani da cewa Allah ne ya farlanta azumin watan Ramadana kuma ya yadda ibada yake yi a cikin ransa, to wannan yana kuma neman lada a wurin Allah, zai zamto kankaran zunubai ne har tsawon shekararsa a sake ganin wani jinjirin wata na watan Ramadana. Ka ko san dole wata rana za a yi Ramadanan da kafin wata Ramadanan ta zo kai baka duniya, amma duk da haka ko kana lahira wannan kankaran zunubai za su bi ka, tunda a yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bushara kenan kuma ya nuna shemu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mana sharaɗin samun wannan tagomashi shine idan an nisanci manyan zunubai. Kaga ashe akwai buƙatar ka nisanci manyan zunubai, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kuma watan Ramadana dama ce da zaka koyi barin duk wani zunubi, tunda dama tun asali ba da zunubin nan aka haife ka ba, a nan ka zo ka ƙirƙira ka fara shi. To kamar haka idan ka yaƙi shaiɗaninka kuma ka yaƙi zuciyarka mai umarni da mummuna, ka doge akan abin da Allah yake so, wallahi da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai kasance gata gare ka kuma zai taimake ka kaga ka iya barin waɗannan zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya koyar da mu shine ƙoƙarin kiyaye sallan asubahi da sallan la'asar. Waɗannan salloli ne da suke da matuƙar muhimmanci da girma a musulunci, domin hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallaci salloli guda biyu masu sanyi, ya kira su da suna masu sanyi saboda lokutan su lokaci ne wanda ake yin sa a lokacin da bai da zafi sosai. In rana ta take, duk sanda aka yi la'asar zaka ga zafinta ya fara raguwa ba kaman baya ba. Hakanan idan lokacin asubahi yayi, zaka ga gari yayi sanyi, wanda daga nan ne mafaran sallah na yini yake shiga. Dan uwa mai albarka, waɗannan salloli da muka yi bayani a kansu.
Da sauran salloli na nafilfili ba abin da ya kamata kai wasa da su ba ne, saboda Annabi mu sallallahu alaihi wasallama duk wata shari'a da doka ana aiko mala'ika Jibril ne ya zo ya faɗa masa, ya yi masa wahayi, ya gaya mai ga abin da Allah ya ce. Amma da za a yi maganan sallah, zuwa aka ɗauke shi ka cokar shi aka hau da shi sama. Wannan na nuna maka lamarin sallah a musulunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Yi ƙoƙari ka kiyaye sallah kafin kai ma ranar da za a yi maka sallah ka koma ga Ubangijinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.